Ce shi.
Eh.
Eh, to ya abin yake ne na kowa?
Abin ya yadda yake gaskiya sai dai mu ci gaba da rayuwar nan. Saboda haka duk ita wannan rayuwa sai haƙuri sai addu'a.
Masha
Domin yadda mai ma ya tashi ɗin nan. Kaga da yana 185 ne, yanzu ya koma 700 lita. Wani masu mutunci za su sai da shi 500 da 600 da abin nan.
Gaskiya ne magana ka na kowa.
Ya kamata mu tashi mu yi addu'a.
Allah ya taimake mu.
Ubangiji Allah ya kawo mana sauƙi da sauyi.
Kuma ga mai ya tashi, jarumai ma duk a ƙara kuɗin farashin aiki.
Ya an yi gaskiya ne gaskiya.
A gaskiya Dole ya jarumai ya kamata mu ma za mu ƙara farashin kuɗin aiki.
Za mu ƙara Aiki ko ba haka ba?
Wannan haka yake, shawara ce
A gaskiya ne mana jarumai a ƙara kuɗi mana, mai ya tashi.
Mai ya tashi.
Na komai ya tashi.
Kuma jarumtakan ma da mai ake amfani.
A saboda za ka hau mashin ka je location.
Za ka hau
Da kafa za ka je location.
Gaskiya ne.
Eh to da wannan dan wannan.
Gaskiya ne.
To amma duk din shi ma dole ya daɗa tsada ke.
Kana za ka canza mota, za ka sai mota ne yanzu da ake siya ta miliyan 12. Kuma kullum tana shan mai kamar na 100,000.
Eh.
To kenan yanzu.
Bayan Allah da zai ka san Allah ya kawai koma da abu to kawai zai kawo ma marakarsa.
Idan alfarman manzo Allah. To
In Allah ya baka mota to zai baka abin da za ka
Yau wato jarumai duk mu ƙara farashin kuɗin
Jarumai mun ƙara farashi. Yawwa. Yawwa, me za ka ce a masu
Mu tafi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ina masoya na kudu da arewa, gabas da yamma, mace, namiji, yaro da babba. Wallahi ban ɗauke wa kowa ba. Ga wata shahararriyar tashar mu mai suna Dini Adam Hausa TV. Tasha ce domin kallon komai da komai, kuma komai ka kalla kyauta ne. Wallahi tallahi la ƙawaye na mata, matan na ban ɗauke wa kowace mace ba. Ki zo ki kalli wannan tasha, ki danna subscribing, sannan ki danna notification, alamar ƙararrawar sanarwa. Da zarar mun saki abu za ki ji ƙilin ƙalam a cikin wayarki. Dini Adam Hausa TV, ina tare da su nima. Wallahi! Yayi?
Ce shi.
Eh.
Eh, to ya abin yake ne na kowa?
Abin ya yadda yake gaskiya sai dai mu ci gaba da rayuwar nan. Saboda haka duk ita wannan rayuwa sai haƙuri sai addu'a.
Masha
Domin yadda mai ma ya tashi ɗin nan. Kaga da yana 185 ne, yanzu ya koma 700 lita. Wani masu mutunci za su sai da shi 500 da 600 da abin nan.
Gaskiya ne magana ka na kowa.
Ya kamata mu tashi mu yi addu'a.
Allah ya taimake mu.
Ubangiji Allah ya kawo mana sauƙi da sauyi.
Kuma ga mai ya tashi, jarumai ma duk a ƙara kuɗin farashin aiki.
Ya an yi gaskiya ne gaskiya.
A gaskiya Dole ya jarumai ya kamata mu ma za mu ƙara farashin kuɗin aiki.
Za mu ƙara Aiki ko ba haka ba?
Wannan haka yake, shawara ce
Kuma
A gaskiya ne mana jarumai a ƙara kuɗi mana, mai ya tashi.
Mai ya tashi.
Na komai ya tashi.
Kuma jarumtakan ma da mai ake amfani.
A saboda za ka hau mashin ka je location.
Za ka hau
Da kafa za ka je location.
Gaskiya ne.
Eh to da wannan dan wannan.
Gaskiya ne.
To amma duk din shi ma dole ya daɗa tsada ke.
Kana za ka canza mota, za ka sai mota ne yanzu da ake siya ta miliyan 12. Kuma kullum tana shan mai kamar na 100,000.
Eh.
To kenan yanzu.
Bayan Allah da zai ka san Allah ya kawai koma da abu to kawai zai kawo ma marakarsa.
Idan alfarman manzo Allah. To
In Allah ya baka mota to zai baka abin da za ka
Yau wato jarumai duk mu ƙara farashin kuɗin
Jarumai mun ƙara farashi. Yawwa. Yawwa, me za ka ce a masu
Mu tafi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ina masoya na kudu da arewa, gabas da yamma, mace, namiji, yaro da babba. Wallahi ban ɗauke wa kowa ba. Ga wata shahararriyar tashar mu mai suna Dini Adam Hausa TV. Tasha ce domin kallon komai da komai, kuma komai ka kalla kyauta ne. Wallahi tallahi la ƙawaye na mata, matan na ban ɗauke wa kowace mace ba. Ki zo ki kalli wannan tasha, ki danna subscribing, sannan ki danna notification, alamar ƙararrawar sanarwa. Da zarar mun saki abu za ki ji ƙilin ƙalam a cikin wayarki. Dini Adam Hausa TV, ina tare da su nima. Wallahi!
Ce shi.
Eh.
Eh, to ya abin yake ne na kowa?
Abin ya yadda yake gaskiya sai dai mu ci gaba da rayuwar nan. Saboda haka duk ita wannan rayuwa sai haƙuri sai addu'a.
Masha
Domin yadda mai ma ya tashi ɗin nan. Kaga da yana 185 ne, yanzu ya koma 700 lita. Wani masu mutunci za su sai da shi 500 da 600 da abin nan.
Gaskiya ne magana ka na kowa.
Ya kamata mu tashi mu yi addu'a.
Allah ya taimake mu.
Ubangiji Allah ya kawo mana sauƙi da sauyi.
Kuma ga mai ya tashi, jarumai ma duk a ƙara kuɗin farashin aiki.
Ya an yi gaskiya ne gaskiya.
A gaskiya
Jarumai a ƙara mai.
Dole.
Gaskiya jarumai ya kamata mu ma za mu ƙara farashin kuɗin aiki.
Za mu ƙara Aiki ko ba haka ba?
Wata ne na kama
Ƙara kuɗi kuma.
A gaskiya ne mana, jarumai a ƙara kuɗi mana, mai ya tashi.
Mai ya tashi.
Na kowa Kuma jarumtakan ma da mai ake amfani.
Komai ya tashi.
A da mai za ka hau mashin ka je
Za ka hau
Kafa za ka je location.
Gaskiya ne.
Eh to da wannan dan wannan.
Gaskiya ne.
To amma fim ɗin shi ma dole ya daɗa tsada ke.
Kana za ka canza mota, za ka sai mota na yanzu da ake siya ta miliyan 12. Kuma kullum tana shan mai kamar na 100,000.
Eh.
To kenan yanzu.
Bayan Allah da zai ka san Allah ya kawai koma da abu, to kawai zai kawo ma marakarsa.
Idan alfarman manzo Allah.
To sai Allah ya baka mota, to zai baka abin da za ka
Yau wato jarumai duk mu ƙara farashin.
Maka dai.
Jarumai mun ƙara farashi. Yawwa. Yawwa, me za ka ce a
Mu tafi.